Har London ɓarnar kuɗi ne saboda taron ta yanar gizo ake yin shi. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta ce balaguron da shugaban ƙasar ya yi zuwa birnin London ɓarnar kuɗi ne. Saboda me? Wannan taro ta yanar gizo ake yin shi. Cikin wata sanarwa da ta fitar a yammacin jiya Talata mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, Kola Ologbondiyan, PDP ta ce taron za a gudanar da shi ne ta yanar gizo. Abin takaici ne ga shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki dukiyar ƙasa ya tafi birnin London don taron bunƙasa ilimi na duniya. Kuma wannan taro ta yanar gizo ake yin shi. Jam'iyyar ta caccaki fadar shugaban ƙasar kan yadda ta fake da wannan al'amari aka tura shugaba Muhammadu Buhari birnin London domin ya wakilci Najeriya a wannan al'amari na bunƙasa ilimi. Wasu ma suna ganin cewar ya je ne kawai ya shaƙata domin babu wani alfanu da wannan tafiya tashi za ta yi wa 'yan ƙasa. Menene ra'ayinka akan wannan sukar jam'iyyar PDP ta yi wa shugaba Muhammadu Buhari na cewar ya zauna a gida Najeriya a yi wannan taro da shi ta yanar gizo, ba sai ya hau jirgi ba ya ɗebi dukiyar ƙasa ya tafi ƙasashen ƙetare? Wasu na ganin dai kawai daɗi jirgi ne. To kuma dai menene, Allah ya samu dace. Kar kuma ta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.